أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين. اللهم وفقنا وسائر المشتغلين للعلم والعمل الصالح بحق محمد وآل محمد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka ce, insha Allahu za mu ta kawo muku haƙiƙa dangane da tafarkin Ahlul Baiti alaihimus salam da riƙo da Amirul Mu'minin da Ahlul Baitin shi a cikin littattafan Ahlus Sunnati wal Jama'a. Wannan littafin da ke gabanmu mai suna As-Sunna, inda za ku gani cewar Ahmad ibn Hanbali yanha atba'ihi an su'ali haula ma'ana hadisul Ghadir wa yataharrab an al-ijabati anhu. Limadha hada su'al? Me yasa Ahmad ɗan Hanbali ya hana mabiyan shi neman ƙarin haske da ƙarin bayani akan hadisin da manzon rahama salawatullahi wa salamuhu alaihi ya faɗa a Ghadir Khumm, inda manzon rahama ya ɗaga hannun Amirul Mu'minin Aliyu alaihi salam ya ce masa, kai ne khalifa na a bayana? Inda bayan manzon rahaman ya yi huɗuba doguwa yake cewa, alastu aula bil mu'minina min anfusihim, shin ba ni ne mafi cancanta akan muminai ba akan kawukansu? Sahabbai suka ce, bala ya Rasulallah. Manzon rahama ya ɗaga hannun Amirul Mu'minin alaihi salam yake cewa, man kuntu maulahu fa haza aliyun maula. To duk wanda na zama ni ne jagoran shi, shugabansa, ni ne wanda yake dawowa gare ni al'amarin duniyarsa da lahirarsa, to ga Ali nan a bayana, shi za ku komawa da Sannan bayan hadisin da manzon rahama ya faɗa yake cewa iyalan gidansa su ne jirgin tsira, wanda ya hau su ya tsira, wanda ya ƙyale su shi zai halaka. Sai kuma manzon rahama salawatullahi wa salamuhu alaihi ya ce wa Ali alaihi salam, domin ya nuna wa mutane yadda Annabi Haruna ke wajen Musa a matsayin mai riƙon al'ummarsa a lokacin da baya nan, lokacin da ya tafi munajat, haka Amirul Mu'minin yake a wajen manzon rahama, shine mai kula da al'amarin musulmai, karantar da su da musu irshadi da shiryatar da su. Inda manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi yake cewa, anta minni bi manzilati Haruna min Musa, kai a wajena kwatankwacin Annabi Haruna kake a wajen Annabi Musa, illa annahu la nabiyya ba'di, sai dai babu annabi a bayana, amma kai kana imami ne wanda kai mutumin risala ne. Risalar da aka turo ni ita na zo na yaƙi mutane a kanta, na kafa ta, na saukar, aka saukar min da Ƙur'ani complete, to kai za ka yi bayanin littafin da Ahlul Baitin ka ila yawmil qiyama. Kai ne za ka shiryatar da mutane, duk wanda ke neman shiriya to zai dawo gare ka ne da Ahlul Baitin ka ila yawmil qiyama. Don haka duk wanda bai neman shiriya shi ne zai barka. To a cikin wannan littafin a namban hadisi na 460, akbarana Abu Bakrin Marud ƙala sa'altu Aba Abdullah, ma'ana an tambayi Ahmad ɗan Hanbali an ƙaulin Nabi sallallahu alaihi wa alihi, akan faɗin manzon rahama alaihi Abdullah salatul musallin li Ali alaihi salam, faɗin da manzon Allah ya yi wa Ali, anta minni bi manzilati Haruna min Musa, kai manzilanka kai ɗaya ne cikina, abu guda muke ni da kai, yanda ake ma Haruna da Musa irshadi lokaci guda, ake musu wahayi lokaci guda, kowannensu annabi ne mai zaman kanshi, haka kake a gurina, sai dai kai ba annabi ba ne, amma duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da ni na daga ilimin shi wanda yake shiriya ne ga bayan shi, to kai ka tattare wannan ilimin, kai ne Allah ya ɗora wa nauyin shiryar wa mutane a bayana da ahal baitinka ila yawmil qiyamah. Amma kai ba wahayinsa za a maka ba, ‘'ya'yanka ahal bait ba wahayinsa za a masa ba, za a musu ilhamarsa ne, za a haife su da ilimin ne tun a jinin jikinsu da tsatsansu, ba su da malamin da zai karantar da su alifin ko ba'u. Su ne masana, sun gaji ilimin daga gare ni, kai ka gaji ilimin daga gare ni, sun gaji ilimin daga gare ka. Sai ke cewa menene tafsirin wannan magana ɗin ya Aba Abdullah? Menene Ahmad ɗan Hanbali yake ce masa? Uskut, kai mun shiru, uskut an haza, kai shiru ka kame bakinka akan wannan, kar ka sake ka nemi bayanin me ake nufi da anta minni bi manzilati Haruna min Musa. In ka sake ka nemi ma'anar wannan maganar manzon rahama ɗin, to haƙiƙa za ka koma zuwa ga Ali, za ka koma zuwa ga ahlul baitinsa. Kuma duk wanda ya zo a bayan ka ya binciki abin da ka bincika, to haƙiƙa fa abin da muke magana ɗin muna kautar da mutane akan Ahlul Baiti, to fotaran za su dawo kan shi. Don haka uskut, la tas'al an za, kada ka sake ka yi tambaya dangane da wannan. La tas'al an zal kabar kama ja'a, ka bar shi kawai yanda ya zo, yanda ya zo. An ta minabi manzalata Haruna Musa, bar shi a haka, kar ka sake ka nemi ma'anar me ake nufi da wannan, kar ka sake ka nemi ma'arifa da zurfafa bincike akan menene haƙiƙar abin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi yake nufi. Wannan kenan. Sai hadisi na gaba a cikin wannan littafin yake cewa akbarana Ahmad ibn Muhammad ibn Matar an Aba Talib haddasahum, daga Aba Talib an gaya musu, qala sa'altu Aba Abdullah, na tambayi Ahmad bin Hanbali an ƙaulin Nabi al'azam sallallahu alaihi wa alihi, dangane da faɗin manzon rahama li Aliyin alaihi salam, dangane da abin da manzon rahama ya gaya wa Ali alaihi salam. Kaga ashe ba akan wannan hadisin da zamu karanto saɓanin hadisin da ke sama da shi ne. Ma'ana duk wata daraja da kima da isa da aka dan annabi ya faɗa ma amirin mu'minin alaihi salam, to idan kai bincike akan haƙiƙar wannan ma'anar fa dole zaka dawo zuwa gare shi ne, ba za ka yadda da wasunsa ba. Wannan yasa Ahmad bin Hanbali duk wata magana da ta zo daga manzo alaihi Abdullahi salatu wasallam akan amirul mu'minin Ali alaihi salam, to bai barin mabiyansa su yi cikakken bincike akan wannan maganar. Wace magana ce wannan? Menene ma'anar faɗin manzon Allah alaihi Abdullahi salatu wasallam li Ali alaihi salam, man kuntu maulahu fa aliyun maulahu? Menene ma'anar faɗin da annabi ya ɗaga hannun amirin mu'minina a gaban dubun dubatar mutane ya ce musu man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu? Menene ma'anar wannan ya Abu Abdullah? Ya kai Ahmad bin Hanbali, menene ma'anar wannan? Me Ahmad bin Hanbali ya ce masa? Ma sai yake cewa ma wajahuhu, wannan menene fuskacin wannan magana ɗin, me take nufi?
Yi min bayani. Ƙala, sai Ahmad bin Hanbali yake cewa la takallam fi hadha, kada ka sake kai magana dangane da wannan. Kaga a can ya ce uskut la tas'al, nan kuma ya ce kar ma kai magana dangane da wannan, ka ja bakinka kai shiru tsit. Da alhadisi kama ja'a, kawai ka bar hadisin a yadda ya zo, a yi ta tafiya mutane ba su fahimci haƙiƙanin me ake nufi da man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu ba. Ahmad bin Hanbali yake ce masa la takallam fi hadha, kada ka sake kai magana dangane da wannan, da al hadis kama ja'a, kawai ka bar hadisin kamar yadda ya zo. Wannan shine abin ƙiyayya da kuma kautar da mutane da manya-manyan malaman Ahlus sunna suka dinga yi tsawon zamani da kuma cikin littattafansu, akan kada su ba wa mutane dama su iya fahimtar masauƙin da manzon rahama alaihi Abdul salatul musallim ya ajiye al'umma a wajen, shine amirul mu'minin da ahlul baitinsa alaihi wassalam. Insha Allahu za mu dakata a nan, za mu ci gaba a darasi na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.